Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na Kasuwanci Mu a Yau. Shirin Kasuwanci Mu a Yau, kamar da ku sani, shi ne yake gayyato masana musamman da suka shahara a ɓangaren kasuwancin da suke yi domin jin wato bita da sharhi akan wato maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar, inda muke duba lamura da suka shafi irin ƙalubalen rayuwa da mutane ke fuskanta a daidai wannan lokaci da ma yanayin tsanani irin na hawa da sauka farashi da ke ci gaba da kamari, inda a wani lokacin mukan duba irin wainar da ake toya musamman a nahiyar Afirka da ma yanda ake gudanar da kasuwanci a can. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdulbasit Haruna, kuma ni ne zan kasance da ku a cikin shirin kamar yadda muka saba. Amma kafin gabatar muku da bakon namu da ma maudu'in da zamu tattauna a kai yanzu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma, shirin na Kasuwanci Mu a Yau zai dora. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin Kasuwanci Mu a Yau. Kamar yadda na gaya muku, yau ma muna ɗauke da maudu'ai kamar yadda muka saba, kuma yau ma muna tare da musamman da wato bakon namu da muka saba kasancewa da shi, wato Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, wanda da shi ne za mu tattauna a cikin shirin kamar yadda muka saba a koda yaushe. Comrade, ina maka barka zuwa cikin shirin. Alhamdulillah, da fatan ka zo lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Ok, ya kuma ibada?
To, alhamdulillah, gashi muna ta tafiya.
To comrade, yau za mu duba magana ne da ta kai guda huɗu wanda za mu bi daki-daki har mu kai ta huɗu in Allah ya ba mu lokaci kenan. Wanda akwai magana da ta shafi kasuwanci da kuma wato kasuwancin nahiyar Afirka da na nahiyar Turai, irin yadda ake gudanar da kasuwancin. Sai kuma na biyu shine menene ma yasa mutanen nahiyar Afirka suka fi fifita kasuwancin nahiyar Turai akan namu na nan gida Najeriya. Sai kuma magana da ta shafi wace ma riba a wato nahiyar Afirka take amfana, musamman da kamfanonin nahiyar na Turai da suka cika mana wato ƙasashe. Idan ka duba ga cewa akwai kamfanoni da yawa na nahiyar Turai a ƙasashe na Afirka daban-daban. Sai kuma mu duba wato na ƙarshe kenan, shin wace irin illa ma rashin inganta kayayyakin mu na nan nahiyar Afirka ya haifar mana, musamman ta ɓangaren kasuwancin mu. Amma daga farko za mu fara magana ne akan a shi kansa kasuwancin nahiyar Afirka da ma na nahiyar Turai, wanda idan ka duba za ka ga cewa abu ne guda biyu kuma wanda magana ce da take da zurfi sosai. Me za ka iya cewa game da wannan maudu'i namu na farko?
To, alhamdulillah, gaskiya a kasuwancin mu na Afirka da na Turai, in ka kula za ka ga su shugabannin da suke kula da ƙasashe na Turai ma, ba wai shugabannin kasuwanci ba, shugabannin ƙasashen tukunna ma, su kansu sun san muhimmancin kasuwanci da kuma muhimmancin Afirka. Za ka ga idan lokuta da dama za ka ga ba wai shugabannin kasuwa ke tara 'yan kasuwa ba farko tukunna. Akwai ɓangaren da shugabannin ƙasashen Turai su ke neman shugabannin ƙasashen Afirka ɗin ma tukunna, su zo su zauna, su shigo da irin waɗannan maganganu domin ribar da za su kawo wa ƙasansu da kuma ci gaban ƙasansu. In ka duba a baya, a watannin baya kaɗan, ai shugaban ƙasan Amerika ya gayyace ƙasashen Afirka kusan ƙasashe 50, wanda ya zauna da su wajen ƙara danƙon zumunci da kuma a ƙara danƙon zumunci, musamman kuma a cikin tattaunawar su har da maganan kasuwancin da bunƙasa kasuwancin a tsakanin Afirka da ƙasashen Turai, musamman ita Amerika. So in ka duba, bayan yayi wannan zaman, ai bai ɗauki lokaci ba, kwanan nan aka yi watanni kaɗan aka yi, to sai gashi a cikin wannan satin ga mataimakiyarsa kuma ta sake zuwa Afirka. Afirka ta sauka a Ghana, wasu ƙasashe da Ghana haɗe da ƙasashe guda biyu ta sauka, kuma still danƙon zumuncin ake so a sake ginawa, sannan kuma da kuma harkar kasuwanci a ciki. To idan ka duba, shugaban ƙasar Amerika ya yi wannan zaman bai fi watanni kaɗan ba da shugabannin Afirka da ya tara su. Sannan kuma ita gashi ya sa ta sake, ita ma ta zo Afirka ɗin, kuma ta zo neman wannan samun goyon alaƙa mai kyau da kuma hadda kasuwanci a ciki. So idan ka duba, sannan masana suna duba kan cewa to me yake sa ƙasashen Turawa, shugabannin kasan tukunna ma suke neman ƙasashen Afirka, abin da ya shafi musamman kasuwanci? Sai aka duba cewa a tsakanin su ma yanzu akwai gasa, akwai gasa tsakanin su, tsakanin ƙasashe manya na duniya.
Da kasuwanci.
Ta kasuwancin ma da kuma alaka da Afirka, ita kanta Afirka din. Sannan ka duba, a China tana nan, Russia tana nan, kuma wa'innan kasan ita America tana duba cewa wa'innan ɗin nan su ma suna da sun kawo girman da za su iya tsole mata ido a game da abubuwan da ya shafi Afirka. Saboda haka ana rige-rigen shigowa Afirka ne yanzu wajen ganin cewa an yi alaka da ita. To idan har shugabannin ƙasashen nan na Turai gaba ɗaya hankalinsu ya dawo kan Afirka. Sannan in suka tashi zuwa, farko ba sa neman ɓangaren kasuwa ko ɓangaren sai sun nemi hankalin su shugabannin ƙasashen tukuna, su jawo hankalinsu domin su samu abin da suka zo nema a kasan, musamman a kasuwancin da muke tattaunawa. So kaga abin da za mu duba a nan shine lalle Afirka wani yanki ne mai muhimmanci a duniya, tun da kaga wayannan ƙasashen suna neman Afirka, sannan kuma ya zama akwai gasa a tsakanin ƙasashen duniyan ma manyan masu ƙarfin arziki.
Hatta tsakanin mu 'yan Afirka ma akwai gasa.
To akwai gasa. To saboda haka kaga wannan abu ne wanda ya kamata a shugabannin Afirka su gane kan cewa Afirka wani yanki ne mai tarin albarka, wanda kuma mun tabbatar da cewa a ƙasashen Turai akwai wajaje da dama a Afirka wanda sukan fi ƙasashen Turan. Kuma duk wanda kaga yana cewa ban aran riganka in saka, ko kuma zo mu je unguwa tare da kai, to akwai wani muhimmancin da kake da shi, ko kuma akwai wani abin da kake da shi wanda zai amfane shi. Saboda haka abin da nake duba shine lalle Afirka wani yanki ne wanda yake da yake tarin albarka, wanda kuma ya kamata su shugabannin da ake zama da su duk lokacin da za a zo gunsu, ya zama farko su kalli wani fuska wa'innan ƙasashen suke zuwa da shi ɓangaren kasuwancin ma, menene riban tukunna ma wannan zaman. Riban shine abin da zai amfanar da gwamnatin wannan ƙasan, ba wai su su zo su ɗabi riban ƙasan ya zama cewa ƙasan gwamnatin bata, ƙasan bata da wani amfani da aka yi zama. Kar ya zama taron shan shayi ake kullum, sai a ce an kira, an gayyaci ƙasashe kaza, an zo an zauna an tattauna, su ƙasan da suka zauna sun amfani zaman da aka yi. Haka kuma in sun zo, kamar da mataimakiyar shugaban ƙasan take rangadi yanzu a nan a Afirka din, ita ma ya zamanto cewa ba wai an zo an yi taron shan shayi ba ne, ita ta amfani abu zuwan da ta yi, su kuma ƙasashen a tafi sai dai a ji a gidajen rediyo, a ji a gidajen TV da jaridu, su al'umman kasa su zura ido su ga menene ƙasar ta amfana da shi wajen wa'innan taron da aka yi din, sai a zo a nema kuma a rasa.
To idan muka duba kamar yadda kai magana, wanda a bayanin da kai ka nuna cewa 'yan nahiyar Turai ne ke shigowa Afirka.
Sosai sosai.
Mu 'yan nahiyar Afirka ba irin wannan gangamin tsakanin mu ma a yi tattauna akan ta wace hanya ya kamata a bunƙasa kasuwancin na nahiyar Afirka, wanda wani lokacin mu ma za mu iya tafiya har can Turai din mu buƙaci, kamar yadda suke zuwa su buƙaci wani kasuwanci, mu ma mu je mu buƙata a can. Ba a gudanar da hakan ne a nan nahiyar Afirka, ko kuma dai abin ne mutane ba a sanar da mutane kamar yadda ya kamata?
Akwai taron kasuwanci na Afirka ana yi, amma abin da yake faruwa a nan shine kaga a Najeriya yanzu akwai tattaunawa da ake na 'yan kasuwa kowace ƙasa na Afirka ana yi, sannan akwai haɗakan kasuwanci kuma na Afirka wanda ake wannan taron a dudduba, ana tattauna akan game da ci gaban kasuwancin Afirka da kuma koma bayan da aka samu da ci gaba. To abin da ya kamata a yi shine, mu ma ya kamata a ce an ƙarfafa shi, shine a ce yau mu ma 'yan kasuwan Afirka, ƙasashen Afirka sun gayyato wa'innan shugabannin ƙasashen su ma su shigo, misali kamar shugaban ƙasar America, shugaban ƙasar Ingila, shugaban wannan da suke gayyatar shugabannin mu muke gani suke zuwa akan a tattauna, su ma su zo a gayyaci cewa shugabannin mu sun kirawo su domin su ga a zo a tattauna a fannin kasuwancin, a ji ta ina ne su kuma za a amfanar da kasuwancin namu a Afirka. Kamar yadda mu burinmu shine, abin da yasa na ɗauko wannan magana shine ka gane kan cewa mu ma muna so 'yan Afirka mu gane kan cewa mu ma ƙasashen mu ta kai mu yi irin wannan gayyatan, ba kullum mu ga duk abin da ya taso ana rige. Ya kamata su ma suke rige-rigen zuwa Afirka. Misali, ya kamata a ce su ana rige-rigen yadda suke rige-rigen zuwa nan, so mu ma ake rige-rigen ɗebo su a zo. Yanzu misali kamar Najeriya ko a Afirka ko wani yanki na Afirka, misali sai a gayyato ƙasashen America, misali yankin America haka, a ce su ma su zo a tattauna, a ƙara danƙon zumunci a game da abin da ya shafi kasuwanci da kuma ci gaban da kasuwa za ta kawo. Sannan yadda mu ƙasashen mu 'yan Afirka za mu gane kan cewa eh, mu ma ai mu ma wani yanki ne mai albarka wanda mun kai mu kira su. To amma mafi yawa sau tari zaka ga su 'yan Afirka wani lokaci yakan zama kamar gwiwan su kamar ba su da ƙwarin gwiwa game da wasu abubuwa na irin abin da ya shafi irin wannan ziyarce-ziyarcen, sai sun ga ganin kamar koyaushe kamar mu ake, mu ne kamar muke bin wa'annan mutanen, ba wai su ne suke bin mu ba. Kuma kamar bin da ake sun fi moran mu ne. Shin su a wajajen su ba su da abubuwa ne wa'inda Wa'inda za su wanda mu muke hange kan cewa ya kamata ko da ba su kira mu ko ba a shigo da shi ba, mu nemi a ci mu buƙaci abin a wajen su.
Mu buƙaci
So kaga ya kamata a ce mu ma ko da akwai abin da ba su shigo da shi ba, mu ma eh to ba mu da kaza a wannan yankin, ya kamata a ce su ma a nemo su, sannan a zo a tattauna kan cewa abu kaza da kuke amfani da shi da babu shi a nan, ko kuma bai da yawa, ko kuma ana kawo shi bai wadatan al'umma, ko kuma yana zuwa mana tsada, wani hanyoyi ne za a bi ya zama ya wadata? Yanzu ka ce kamar abubuwan da yake faruwa nan, akwai abubuwa da dama kamar mai. Yanzu ka duba kamar man fetur, zaka je ka samu ai amfanuwan da ƙasashen Turai da ba su da mai ma suke tun a shekarun baya ma. Wai man da yake fitowa wasu lokacin ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa da ba nasu ba ma, so zaka ga suna amfana da abubuwan fiye da yadda kake tsammani. Saboda haka ni ina ganin cewa mu a Afirka abin da ya kamata a ce an dukufa a kan shine a samu cewa shugabannin na Afirka suna sa kishi. Menene kishi? Duk wani abin da kake ganin manyan shugabannin ƙasashen wajen nan suke yi, kishin kasan na cigaba, kishin kasan su suke yi, sannan kuma suna so su ga cewa sun ɗara kowa yawa.
Na ci gaba.
Duk abin da za su kuma a inganta musu abin, kuma mutanen mu suna musu kaman biyayya za mu ce, ko kuma suna nuna kan cewa kaman su sun cancanci a musu wasu abubuwa fiye da namu ne, ko ba haka abin yake. Mu gani muke yanzu lokaci ya riga da yayi wanda ƙasashen Afirka ya kamata a ce mu ma Turawan suna bin mu sau da kafa, domin mu ke da abubuwan more rayuwa a duniya. Muna ɗaya daga cikin da su suna da shi, mu ma mun kawo lokacin da dole ne a gane mu ma wasu ne a duniya. Saboda haka manyan mu sai sun sa kishin ƙasa, a cire cin hanci da rashawa, Turawan su gane kan cewa eh, ƙasan muka sa a gaba. To saboda haka duk lokacin da za su fuskanci wani abin da ya shafi na ci gaban ƙasa, musamman kasuwanci da muke tattauna, za a shigo abin kai tsaye, za a yi abin tsakani da Allah, ba tare da ana tunanin cewa a ba ma wasu kaso wani abu, sannan a yi amfani da ƙasashen su na Afirka a ɗebi abubuwan da ya kamata a al'umma Afirka su amfana da shi, ko kuma a madadin a ce an yi taro ne an amfana, abin ya amfanar da al'umman wajen, sai zama cewa ya amfanar da wasu ne shugabanni daga cikin Afirka. To irin wannan abin shine zai sa su Turawan ma ba za su dinga kallon Afirka da kima ba, ba za su dinga ɗaukar harkar kasuwancin mu da wani wannan ba, su dai za su ta amfana da mu. To mu abin da muke so shugabannin mu su yi shine ya zamanto cewa su ma sun zamanantar da abin da yanayin da Turawan suke, kaga komai su yana tafiya daidai, sannan kuma su gane kan cewa mu ma muna da muhimmanci a duk lokacin da duk wani abu na rayuwa ta so, musamman na harkar kasuwanci, su ba da muhimmanci akan abu.
To haka wannan kenan, wanda mun duba musamman magana da ta shafi bambance-bambance da ake samu musamman akan kasuwancin nahiyar Afirka da ma na nahiyar Turai, wanda a daidai wannan lokaci za mu tsallaka na biyu, wanda shine shin me yasa mutanenmu na nahiyar Afirka suka fi mutunta kayayyakin da ake a nahiyar Turai fiye da namu da ake a nan nahiyar Afirka? Wanda za ka ga akwai mutane da dama wanda 'yan kasuwa ne na Najeriya za su yi abu a nan, amma sai su tura ƙasar waje a je a yi musu packaging, a saka a leda, a yi komi, sai a dawo mai da 'yan Najeriya da shi a matsayin na ƙasar waje. Sai ga kuma an fi mutunta shi akan ba wanda ba san cewa a nan Najeriya aka yi shi kuma aka je can da shi, tunda haka suke so a dawo da shi. Me za ka iya cewa game da wannan lamari, wanda lamari ne da dama idan ka duba kayayyakinmu da ake a nan gida Najeriya ba sa samun, ba a mutunta su da ma karrama su kamar yadda ya kamata?
To gaskiya da Najeriya da Afirka kusan gaba ɗaya muke magana akai, sannan kuma koma baya ne wa Afirka gaba ɗaya, koma baya ne mun ƙasar mu na da muke ciki nan Najeriya, wanda musamman a Afirka ya kamata a ce Najeriya duk abin da za a yi a Afirka zaka samu ya kamata a ce na Najeriya an fi samun ci gaba a ciki, domin cewa Najeriya da kake gani ɗin nan mu ake ɗauka Najeriya wata ƙasa ce wanda kamar misali ka ce kamar ka ce America ne a yankin ta, ko kuma ka kira wani United Kingdom misali, yankin masarautar Ingila, ƙasashen da suke jikinta. To haka Najeriya take misali a Afirka. Ya kamata a ce yanzu mun kai production namu, kayayyakin da yake fitowa a ƙasar na ƙasashen yankin America, Asia, Turai suna ribibin kan irin abubuwan da muke ci, domin muna da abubuwa da dama waɗanda ƙasashe za su yi amfani da shi. Muna da kayayyakin amfani kasuwa wanda za a yi da abinci da abun amfani, abun sawa, waye. Muna da abubuwa da dama wanda da a ce an sa kishin ƙasa a ciki da'ewar haka yanzu abubuwan mu ake ribibi a kasuwan duniya. Saboda haka abin da ya saka Wanda al'amari ya kasance haka, ya zama cewa 'yan Afirka ko 'yan Najeriya ba sa mutunta kayayyakin da ake a cikin gida, sannan in koda sun yi su ɗauka su fita da shi wani waje, shine rashin kishin da yake Afirka wajen shugabanninmu na Afirka. Shine muka yi magana a baya, wa'incan suna nuna kishin ƙasansu da yankinsu da son cigaban al'ummarsu da ci gaban kasuwancinsu. Mu kuma nan zaka ga wasu daga ciki akwai ɓata gari wa'inda su ne suke ba da dama wajen a yi abin da aka ga dama akan harkan yankin. In ba haka ba, bai yiwuwa yanzu mu a nan Najeriya, ka ɗauko yanzu a kasuwancinmu na Najeriya nan, in ka shiga harkar kasuwa yanzu, akwai doya, akwai dankali, akwai nama, akwai kwamin kuli-kuli da kake kallon nan, wayannan abubuwan nan, su albasa, su waye abubuwan nan, akwai ƙasashen da ba su da shi. Akwai inda za a yi paketin nasu wanda za su zaga ƙasashen duniya, wanda su yanzu suna da wasu abubuwa wa'inda bai kai namun ba. Sannan sai ka ga yanzu a zamanin da ake ciki yanzu, kamar mun taɓa yin wannan magana a tattauna mu a baya, akwai wasu kamfanoni da suke Turai yanzu wanda da ka ga ko kwatan kwatan a Najeriya yanzu akwai wanda suke da manyan kamfanoni wanda sun fi wa'inda zai ga 'yan karamin kamfani a Turai tana yin abubuwa wa'inda gwamnatin kasan sun tallafawa wannan karamin kamfanin, sannan sun shigo cikin harka, tana production ɗin da tana yin kayayyakin da yake fita ƙasashe tare da taimakon gwamnatin kasan da hukumar da suke kula da harkan kasuwanci na kasan, domin damuwarsu shine a bunƙasa tattalin arzikin kasan, sannan kuma a ɗaga darajar kasuwancinsu. Sannan kuma duk production da zai fito daga ƙasa kaza ya fito, kaga cewa kun ga cewa ƙasar ga irin abubuwan da take ƙasa a wannan. To saboda haka kaga gwamnati sun shigo, hukumar da suke kula da kasuwanci sun shigo a wannan yanki, sun tallafa wa ƙananan kamfanoni da ƙananan 'yan kasuwan wajen, har suna iya fitar da kayan da manyan ƙasashe za su shiya a waje. So kaga mu kuma a nan a Afirka za ka samu ga waɗanda suke yin abubuwa mai kyau, babu tallafi daga ɓangaren hukumar da ke kula da kasuwanci, babu tallafi, tsayayyen tallafi daga gwamnati. Ko da akwai, gwamnati ta ce a yin, sai kaga waɗanda ake ɗaura su akan ragaman kulawa da aikin, sai kaga ba sa mai da hankali sai tsaye tsakani da Allah, domin cin hanci da rashawa ya riga da ya bata abubuwa da dama a Afirka. Ba za mu ce Najeriya kaɗai ba, dukkan Afirka wannan abin ya zaga kusan Afirka. To saboda haka shi yasa 'yan Afirka da ba sa mutunta yawancin kayayyakin da yake fitowa daga cikin gida nan namu na Afirka. Amma a Afirka din akwai wasu abubuwa waɗanda ya zama dole wanda bayan da ka iya. Yanzu ka duba misali kaga fatu haka, muna da dabbobi wanda ake samun fata. Yanzu zaka ga samu an je an akwai fatan da ake ɗaukan su daga Afirka, za a je a yi jakankuna, a yi takalma, a wasu abubuwa. Kaga ana zuwa ana sayar da takalmi naira 500,000, miliyan guda, 200,000, dubu ɗari kaza takalmi, wanda kuma mai yiwuwa fatan nan daga nan Afirka aka ɗauke shi, aka siye shi, aka tafi da shi, kuma an siye shi a banza, ba a damu da shi ba.
aka siya, aka
A nan Afirka muna da kayayyaki da ake zubar da su, suke riɓewa, suke lalacewa ko suke ɓaci, amma kuma ba a ɗauke shi akan wani abu. Su kuma can suna neman irin wannan abun ma babu, kuma abin da muke ɗauka ba amfani yake da shi ba. Saboda haka mu a nan Afirka laifi ne, kuma matsalan ya fito daga hukumominmu na Afirka da suke kula da wa'annan abubuwa. Akwai abubuwa, resources da muke da shi wa'inda ya kamata a bunƙasa su, wanda zai sa 'yan ƙasan, 'yan yankin su gane kan cewa su za su mutunta kayayyakinsu, ba wai zallan na Turai ba.
To abu ne ƙasashen su mutunta.
Su mutunta su. Yanzu aka duba ba sai zaka ga idan aka ɗauki fata yanzu na jaki ko na wasu abu dabbobi haka da muke da shi a nan, in aka fita da shi, in aka je aka ƙawata shi, ko na maciji ko na abu, in aka ce maka wannan fatan na abu kaza ne, kai kanka ba za ka yadda ba. Sannan kuma idan aka je aka kawo shi, aka ce daga yankin ku aka fito da shi, kai kanka zaka ga abin ya baka mamaki. Saboda haka dole ne mutanen yankin Afirka din su yi ribibin tafiya kasuwancin Turai din, su ga cewa na can yafi kyau, yafi inganci. Saboda sannan kuma mu a nan wajen har yanzu hukumomin da suke kula da kasuwa sun kisa sa ido tsakani da Allah su gane cewa abubuwan da ake marasa inganci. Mutum ne to yana ganin cewa ya sayi takalmi ko ya sayi wani riga ko wani abu, ya sa shi kwanan lokaci kaza ya ga ya lalace. Sai ga wani kaya kuma an yi amfani da shi a Turai ko wasu ƙasashe, an wani ne ya yi amfani da shi, sannan a kawo muku gwanjan shi, sannan ka ci gaba da amfani da shi kuma bai lalace ba. Kai kuma kana ganin nakun nan sabo ma ka siyo bai da inganci. To an kai matakin da kuma kamar da kake faɗa din, za a ɗauki kaya daga Afirka a kai can wajen kuma su inganta shi, za muku da shi. Sannan ko kuma wasu 'yan kasuwa waɗanda ba su da kirki, ko za mu iya cewa ba su da kishin ƙasa, su je su rage, za a je su sa a musu kayayyaki marasa inganci a kamfanonin da suke ƙasashen waje, sannan a dawo mutane da shi. So hukumomin da suke kula da irin wani abu ya kamata su saka ido akan irin wa'innan abubuwan da ake zuwa a je a yi. Misali kamar irin zaka ga fitilu wanda ake amfani da su, caja caja, irin cajan waya, abubuwa irin earpiece, wasu abubuwa da ake kawo su wanda zaka ga ka sai sabon abu kwana ɗaya biyu ya lalace, wanda wasu ƙasashen da suka ci gaba irin wanda ake ribin zuwa wajen harkar kasuwancin su, su ba za su yadda ake yi wa al'umman su abubuwan da Abubuwan da ba zai amfane su ba ko kuma wanda abubuwan da ba za su mora ba. To saboda haka kaga shi yasa 'yan Afirka mafi yawa suke ribibi, suke tashi, suke tafiya ƙasashen Turai, suke zuwa wajen kasuwanci a ƙasa, suke ganin cewa gara su je su siyo abu a ƙasashen Turai su dawo da shi. To saboda haka ina ganin in gwamnati ta shigo cikin wa'innan harkan, ya zamanto cewa an ƙawata kuma an inganta harkan kayayyakin da ake a Afirka gaba ɗaya, mu 'yan Afirkan za mu mori aikin da aka yi. Sannan ƙasashen Turai za su dinga ribibin kayayyakin da yake fitowa daga Afirka. Sannan mutanenmu za su rage cewa komai lalle in ba na Turai ba ba za su yi amfani da shi ba. Sannan kuma kaga muna da local abubuwa. Yanzu ka duba kamar irin China, suna da local kayayyaki da suke amfani da shi, suna da local abinci da suke amfani da shi, suna da local abubuwa wanda ba su zubar da su ba, suna amfani da shi kuma sun inganta su a kasuwanninsu. In ka je kasuwanninsu ka gani, zaka ga kayan gargajiyansu. Yanzu kamar misali mu a nan wajen, yanda muke da kayan gargajiya a nan, zaka ga misali abincin ci a nan mu a arewa muna da irin kamar kuli-kuli haka. Yanzu in ka ɗauki kuli-kuli a arewa, zaka ɗauki kamar misali a kudanci haka, zaka ɗauki irin abincin da wa'innan suke amfani da shi, kamar Aku haka.
Akpu.
Kaga yanzu yanda suke abubuwan su, abubuwan gargajiya kenan.
Daga rogo suke mai da shi aka sarrafa.
Da rogo suke abubuwan So rogon nan ka duba abubuwa da dama ake yi da shi. To saboda haka su yanzu China zaka ga wasu abincin sun ma kai in an ce ka ci ma ba za ka ci ba, amma sun inganta shagunan da ake kai abu, kai kanka in ka je zai baka sha'awa dan ƙawata da aka yi, aka daga darajar kasuwancin su da kuma ga al'adansu. To zaka ga ƙasashen duniya ma in sun zo yawon buɗe ido, zaka ga wani ma zai gwada, ya ce bari ya gwada ya gani ko ya siya a kawo wani. To saboda haka ribibin da ake ganin kan cewa kayayyakin Turai ya fi na Afirka, duk rashin inganta da kuma sa cin hanci da rashawa da aka sa a cikin harkokin shi ya jawo koma baya, har ya zamanto cewa mutanen mu ba sa daraja kayayyakin da yake fitowa daga Afirka gaba ɗaya, sun fi daraja kayayyakin da yake fitowa daga Turai.
To ta wani waje ne ya kamata gwamnati su shiga? Saboda na ji kana cewa gwamnati, gwamnati, gwamnati. Ta wani waje ya kamata su shiga, musamman domin ganin cewa ok, kayan nan dole za a saka kowa, duk wani mai zuwa ya shigo da wasu kaya a hana, a dakatar, a ce dole za mu dinga yin su a nan gida Najeriya, kuma za a inganta ba mutane su saya. Ta wace hanya ya kamata kake ga ya kamata su shigo?
Hanyar da ya kamata a shigo shine na farko gwamnati sai ta an cire cin hanci da rashawa, an yi sanitizing, misali an su ma'aikatan da suke kula da wannan abubuwan, gwamnati ta sa musu ido, misali ta tantance su, misali za a ce, ko kuma an musu horo ta musamman na ganin cewa sun riƙe aikin tsakanin su da Allah, duk abin da aka sa su a kai domin inganta kasuwancin yankin Afirka, musamman mu a Najeriya nan misali. To gwamnati saka ido a kai na farko. Hukumar da take kula da harkar kasuwa, gwamnati ta inganta wannan hukumar, domin kasuwanci wani abu ne mai wani jigon abu ne a duniya. A saka ido ma wannan hukumar, sannan a samu ƙwararru, a samu 'yan kasuwa waɗanda suna nan ko da ba su da ilimi, ya zama su akwai mashawaranta daga cikin 'yan kasuwa waɗanda za su ba da shawarwari. Saboda ka samu akwai wanda ba ya yi makaranta ba ne, amma yana international business, yana kasuwan ƙasa da ƙasa, Turai da Afirka yana suna shiga. Irin waɗannan a janyo su cikin gwamnati, ko da mashawaranta su zama suna ba da shawara. Sannan kuma gwamnati, duk wanda za a sa shi daga sama, daga national level, misali daga matakin sama zuwa jihohi zuwa local government, ya zamanto cewa an sa shugabanni jajirtattu wanda za su dinga bin lungu da saƙo na ƙasan, suna ganin menene ke faruwa harkar kasuwanci. Sannan suna bin kamfanonin da suke production a ƙasan. Sannan bayan an ba mu ma'aikata horo ta musamman da na faɗa kan cewa dole su sa ido akan, ai a nan Najeriya misali, ai akwai wata shugaban da aka yi na NAFDAC da aka yi, Dora Akunyili, da aka yi wanda ta ma mutu ma yanzu.
Tuna Comrade, Bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai ka dora daga inda ka tsaya.
To, insha Allah.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Comrade Sa'idu Sambo Kaftan a cikin shirin na kasuwancin mu a yau, inda muke tattaunawa kan bambancin da ake samu akan kasuwancin da ya hada da nahiyar Turai da Afirka, inda kuma yanzu muna kan wato maudu'in da ya shafi me yasa wato 'yan nahiyar Afirka suka fi mutunta kayan da ake yi a waje fiye da wanda ake a nan gida Najeriya da ma sauran ƙasashe na nahiyar Afirka. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin na kasuwancin a yau zai dora daga inda aka tsaya. A dakace mu.
Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci mu a yau. Kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Comrade Sa'idu Sambo Kaftan a cikin shirin na kasuwanci mu a yau, inda kuma Comrade ka ɗauko bayani na katse ka, to zan so ka ɗora daga inda ka tsaya.
So kaga ita wannan mata ita ce take shugabantar wannan hukuma na NAFDAC na Najeriya, wanda jajirtacciyar mace ce, wanda kowa a ƙasar nan ya san matar. Yanzu ta Allah mata rasuwa, ba ta nan yanzu. To kaga ita wannan matar, da a Najeriya kowa na buga fiyota, zaka ga gidaje kowa na buga yayin da ga dama. Amma tun da matan nan ta zo ta tsaya, ya zama cewa kamfanoni duk wani abin da har yanzu duk abin da aka duba na zaka NAFDAC registration ɗin da zaka Na farko, 'yar kabilar Ibo ce, 'yar kabilar Ibo ce.
Dole.
Sannan bata bar wai kabilan ta ko addini ba, magana addini ba, maganan wai kabila.
Kowa ya daidai.
Kowa ya daidai. Duk abin da zai shigo Najeriya sai an tabbatar abu mai kyau ne. Duk wanda zai production a Najeriya sai an tabbatar yayi abu mai kyau. Sannan ta saka ido, tana tafiya da team ɗinta. Zaka ganta da mota da abubuwan su katafilan nan, wanda in aka je aka samu gurɓataccen abu, a nan za a taka abun, a nan za a ƙona shi. Ba a ma tunanin wai wasu su yi cuwacuwan sa ba, wai su je su yi an sake shigowa da shi cikin ƙasan ba. A'a, a nan za ta saka ido, kuma duk hanyoyin da ake shigowa da kayayyaki cikin ƙasan ta saka ido a kai. Saboda haka sannan kuma masu yin production na cikin gida ta saka ido a kai. To yau in har a Najeriya muna da mace wanda ta jajirce ta kawo wannan ci gaban da yanzu ba ta nan, gashi nan ana amfani da wasu abubuwa nata a ciki. To ashe in aka tsaya aka inganta harkar kasuwa, aka sako jajirtattu a ciki a Afirka, musamman mu Najeriya da muke tattauna, aka tabbatar da cewa an yi gyara ma wannan hukuma. Ka san an da muke ɗauka abubuwan da muke gani kan harkar kasuwancin nan, muna ganin kamar ba a ɗauki hukumar, ba ta ɗauki harkar kamar tana yi din, amma ba a ɗauke shi kamar yadda ƙasashen Turai suka ɗauki nasu, suka mai da shi, sun mai da shi tamkar kamar man fetur, yadda ake sa ido akan man fetur ko wasu abubuwa daban wanda ba na kasuwa. Ana ganin kasuwan kamar ko haraji kawai aka saka ido a yanda. To harajin ma in aka saka jajirtattu suka tsabtace abin, harajin da ƙasar za ta samu sai ya fi abin da ake samu yanzu. Kaga su da suka tsabtace abubuwan harkar kasuwancin su, in ka kai kaya can, ka ɗabi kaya daga Afirka ma ka kai wajen, harajin da za ka biya da abubuwan da za a yi maka a can, sai ka ga umarci a ƙasan ku. In ka zo ka duba na ƙasan ku, sai ka ga cewa gara ma a ƙasan ku da abin da aka yi maka a can. Sannan mashin tsin da suke amfani da shi wajen production na abubuwa, injinan da suke amfani da shi wajen yin kayayyaki na can na zamani, ai za a iya siyo su. Hukumomi za su iya shigowa, ita gwamnati ta yi hanya ma 'yan kasuwa, ko kuma ta shigo da su ta siyarwa 'yan kasuwa, ko ta ba su loan ɗin shi yadda gwamnati ta saba, yadda take ba da loan na gidaje da gwamnati da abubuwa da yadda take taimakawa ma'aikata. To ita wannan hukumar ma ya kamata a ce a zamanantar da duk abin da ake amfani da su a Turai wajen bunƙasa kasuwancinsu da kuma ɗaga darajar wannan hukumar kasuwancin. To a ya zamanto cewa an nemo irin waɗannan abubuwan da suke amfani da, zaka ga machines kala kala a wajen su, wasu machines ma kamar su suke abubuwan su. Sannan inji yana aikin da ma'aikata, yana taimaka ma ma'aikatan da suke aiki na kamfani fiye da ba irin ci da ƙarfi irin na da da ake ba. Yanzu zaka samu suna injina da dama wanda suke musu ayyuka wanda a sauƙaƙe. To saboda haka wannan gwamnati da muke kira shine gwamnatin dukkan ƙasashen da muke faɗa na Afirka ɗin, ba wai ba sa ƙoƙari bane, suna yin ƙoƙari, amma ya kamata a ce ƙoƙarin ya ninka haka. Ita gwamnati ai ba ita yanzu an ce shugaban ƙasa ko gwamna ba shi zai shigo ofis ya aiki ba, ai ma'aikatan da suke wannan hukumar su za su fito su yi aiki, sannan kuma su inganta abin, sai zama zamanton cewa zama bai kama su ba, kamar irin Dora da muke magana, ita wannan shugaban hukumar NAFDAC ɗin nan, sannan kuma ta zo ta ma riƙe minista kafin ta a nan a cikin Najeriya ma ta yi wannan. So kaga in dai har aka samu wannan, ai bata zauna ba, fita take yi, ai tana ran gadi, tana duba me yake faruwa. Sannan mun tattauna a nan wajen, mun tattauna kwanaki akan magana mataimakin shugaban kasa na wannan gwamnatin da ake ciki, shi Professor Yemi Osinbajo da ake magana, lokacin da zai program ɗinsa na Trader Money ɗin nan, ai kaga shi ma ya zazzaga kasuwanni kudu da arewan kasan nan gaba ɗaya, ya shiga gani zagan gani da ido. Kaga ya zaga ya ga abin da yake faruwa. Shin ₦10,000 nan yana da muhimmanci a kasuwanci kuma zai amfana da 'yan kasuwa? Kaga ya yi zagan gani da ido a matsayinsa na mataimakin shugaban kasa. Mun sha magana wannan abun, ya yi abun a yaba mishi, wanda ya kamata. Kaga inda har mataimakin shugaban kasa zai fita ya zaga kasuwanni, a ashe hukumar shugaban hukumar kasuwanci ya kamata shi ma ya fita ya zaga manya-manyan kasuwannin Najeriya. Sannan shugabannin kasuwanci na Afirka ya kamata su fita su zaga su ga me ke Faruwa a ƙasashen Afirka manya-manyan, misali in ka ɗauko manya-manyan ƙasashe na Afirka nan, dole kaga ya kamata a ce ana zaga a ga me yake faruwa. Sannan shugabannin da suke ƙasa kai, akwai lokacin da ya kamata shugabannin suke ƙasa ma har irin kasuwannin ƙauyuka na ƙasashen Afirka wanda suke cin kasuwannin ya kamata a je ziyarar gani da ido a ga me yake faruwa a wajen, menene kuma baya, menene za a kawo musu a zamanantar musu da kasuwannin ƙauyukan nan. To kaga za a samu ci gaba. Ita inda gwamnati za ta shigo kenan ta taimaka wa harkar kasuwa, ta zamanantar da kasuwan, ta kuma tsaftace ma'aikatanta, sannan ta yi ƙoƙarin shigowa da kayayyakin da bamu da shi a Afirka, duk wanda yake sa su suke inganta nasu kayayyakin su a kayan kasuwancin su a Afirka, kayayyaki shigowa ba mu sha'awa, kaga abubuwan su ka zo kai ta amfani da abubuwan su bai lalace ba. Mu kuma nan sai kaga an kawo abu, ka siyo caza ko ka siyo abu yau yau zaka siye shi, gobe zai ɓaci.
To masu kallo da sauraro, kar ku sha'afa, kuna cikin shirin ne na kasuwancin a yau, kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa. Da fatan kuma ga waɗanda wato kamar yake wannan kira a gare su, musamman gwamnatin tarayya ya kamata, ko kuma ce gwamnatin ƙasa gabaki ɗaya da ma sauran ƙasashe na nahiyar Afirka, a yi amfani da wannan shawara, saboda gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba, saboda ƙara inganta kasuwancinmu da ma inganta kayayyakinmu da ake a nan gida Najeriya da ma sauran ƙasashe. To a daidai wannan lokaci kuma, comrade, ina ga za mu duba shin wace riba ma wato kasuwannin Afirka suke amfana da irin kamfanonin da ake zuwa a kafa a ƙasashen mu na nan gida Najeriya da ma sauran ƙasashe. Za ga cewa akwai, musamman mu yi misali akan Najeriya, akwai kamfanoni da yawa wanda na ƙasashen waje ne, irin su Shoprite, za ga ce South Africa ne, layin nan na MTN ma kaga duka wannan ba daga wata ƙasa ne, da ma sauran wasu wanda musamman masu kallo sun san abin da muke magana. To wace riba mu 'yan Najeriya ma muke amfana da shi, musamman 'yan kasuwanmu da wayannan kamfanonin da ake kafa a cikin ƙasashenmu?
Gaskiya ba su gaskiya ga ƙaramin ɗan kasuwa babu wani riba da wasu ƙasashe mu na Afirka, babu wani riba. Riban rashin riban ya fi yawa, saboda abubuwan da yake faruwa shine sai dai koma baya da ake samu ma sosai. Na farko ga mutanen nan suna da wasu injina wanda suke gurɓata muhalli ma. Suna amfani da wasu injina a ƙasashen Afirka, musamman mu Najeriya muke tattauna, suna amfani da injina suke zuwa da su wanda hukumomin ba mai da hankali suke sosai 100% ba. Suna yi din, suna sa hankali, amma bai kai yadda su suke sa ƙasashen su. In zaka kawo abu, za su duba me zai taɓa al'umman su, sannan menene zai amfana da al'ummarsu. To mu kaga riban da ake tunanin muna samu bai kai haccan riban da ake tunanin cewa al'umma suna amfana da shi ba. Menene abin da muke nufi shine yanzu akwai manya-manyan kamfanoni kamar da ka faɗa yanzu. Kaga akwai kamfanin MTN, akwai Shoprite da ake magana, wanda ba 'yan ƙasan nan ba ne, wasu suke da abubuwa a ciki. Amma menene yake jawowa ba a amfana da irin wa'annan harkokin shine sai a duba shugabancin ƙasa, ƙasashen da ake su ke jagorancin abu. Sai idan aka zo yanzu misali, in aka zo aka ce yanzu an zo za a kafa kamfani ko za a yi domin al'umma, yanzu an zo an ba ma wane kaza, ko an ba da cin hanci da rashawa ya shigo cikin harkar, mu buɗe ta magana yadda take, cin hanci da rashawa ya shigo cikin magana. To kaga ka ba da dama wanda ya zo ƙasar ku domin ya zo ya kafa wani abu ya a ƙasan, zai zo ya yi abin da ya ga dama mutanen ƙasan, domin kun ba shi lasisi, tunda ya gane ana biyan tagomashi wajen in aka biya tagomashi shikenan, sai ga abin da wannan, sai ka ga 'yan ƙasa, 'yan Afirka, 'yan Najeriya sun zo, mutum ya zo kamfani, sun zama masa kaman bayi a wajen, suna aiki na wahala, amma ba a biyan su hakkin su kamar yadda ƙasashen in ka je wajen su, in za ka je ka musu aiki, hakkin da yanzu kamfanonin da za su je, 'yan Afirka za su je kafa kamfanoni a Turai ko a yankin su, in ka je dole mutanen su da za su zo su muku aiki sai ka biya su hakkin su da ya dace, saboda ƙasar su ba za su yadda ba mutanen su zo su muku bauta a matsayin wanda ma ba dan kasa ba. Sai ka biya su wasu ayyukan da gani a awoyi, a wasu minto awoyi aikin aiki a biya, kuma ana biya ka, a biya ka hakkin ka yanda ya dace wanda za ka yi amfani da abu. To so mu a Afirka nan, musamman mu a Najeriya, muna da kamfanoni da dama, saboda Najeriya ƙasa ce tumbin giwa ce. Najeriya ƙasa ce mai arzikin gaske. Akwai kamfanonin da wanda ma baka san su ba ma a ƙasan nan suna nan, wanda kuma 'yan ƙasa suna musu bauta, wanda ba su amfana da abin da ya kai ga sun zama musu leburori. Sannan kuma zaka ga abin da muka faɗa, suna da amfani da injinonin da wanda ƙasashen duniya ana magana kamar gurɓata muhalli da wasu injinonin suke ma, wanda wasu ba, amma a nan mu a yankin Afirka, musamman ko a Najeriya, wanda hankali bai je kan abin 100% ba. Sannan kuma zaka ga a nan Najeriya din inda ake tafiyar da al'amarin yanzu, kamar a baya mun tattauna akan irin wayannan kamfanonin, zaka ga ai wa'inda suke wahala wa wa'innan kamfanonin 'yan kasuwa manyan Ƙananun 'yan kasuwa sun fi shan azaba akan abin da wa'innan kamfanonin ƙasashen waje suke zuwa su yi a Afirka, musamman mu Najeriya. Tun da su suke wahala, su suke tallata kayayyakin na Abdulbasi. Zaka ga in ka je shagunan trader, ka je shagon mai trader yanzu, zaka ga kamfanoni, in ka lissafa kayan cikin trader, zaka kamfanoni sun kai nawa a cikin shagon shi. Zaka ga sabulu, zaka ga mai, zaka ga takalmi, zaka ga kaza, zaka ga omo, zaka ga kamfanoni ga sunan product din kala kala. Amma kuma in aka tashi saro kayan, sai ga kayan kwalin nan za a je a siyo kaya an kure masa kuɗi. Zaka ga mutum yana ta ciniki, amma kuma bai isa ya taba wani abin kirki a shagon ba, domin in ya taba jarin zai kare. Saboda idan ya je su abin naira 10,000 kwata-kwata, a cikin 10,000 bai yana da 200 ne ko 300 a cikin, sai ya sayar da kayan 10,000 ya samu wannan abu. To kaga yanzu me amfanin da kamfanonin nan suka amfana da al'umma Afirka ko kuma Najeriya misali? So yanzu ka je ka siyo katin MTN, mun sha magana katin recharge card nan, ka siyo katin 100,000, amma a 100,000n nan za a siya na naira 100, za a siya na 200, za a siya na 400, za a siya na 1,000. Ka yi ka haɗa da wannan kuci kucin kuɗin, ka haɗa wannan kuɗin 100,000n fa, sannan kuma ka zo bayan ka haɗa wannan kuɗin kana neman riban ka a 100,000n nan, da highest abin da za a samu sai ga bai fi abin cikin cokali ba riban da a samu a ciki. Shin da kamfanonin da wanda suke tallata hajar nan, waye fi moran wani? Kaga kamfanoni su suke moran al'umma. Saboda haka sai a zauna a duba wa'annan mutane da suke tallata, sannan akwai wanda suke tallan kayan nauyi kamar da muka saba.
Ba ganin cewa maybe irin harajin da ake suke biyawa a ƙasa hakan yasa suke ba sa kula da wanda suke sayan kayan nasu, tunda suna biyan haraji a matsayin cewa sun bar wata ƙasa sun zo nan Najeriya yin abin nan, irin harajin da aka samu sai yasa ba sa kula da sauran 'yan kasuwa da suke musu ƙoƙari wajen tallata hajar su?
To ai kaga ba sai kuda suna biyan haraji, dole ne ka biya haraji. Duk ƙasashen duniya dole ka biya haraji. Yanzu in ka je Ingila, harajin da ake biya, kamfanin da ta kafa kamfani a Ingila, a irin harajin da suke karɓa, ai a ƙasashen Afirka na ba a sa ido, ba a irin tsanantawa wanda yanzu ko da irin harajin tsananta da ake, mu ba mu tsananta har can wanda yake bai kai ga irin cinikin da suke yi, yawan al'ummar da muke da su, musamman mu ɗauki Najeriya ma, al'ummar da muke da su a Najeriya. Idan ka zo ka kafa kamfani a Najeriya yau da safe, yanzu mu ɗauka mu yi misali, yanzu a ce MTN, kamfanin MTN yau a ce mutum miliyan 100 ne kaɗai a Najeriya, sai a ce mutum miliyan 100 na Abdulbasi su siya katin MTN na naira 100 100, kada wani ya wuce naira 100 100. Mutum miliyan 100 su siya katin naira 100 100, Abdulbasi, 100 100 nan ka lissafa shi so 100, nawa zai baka a rana?
Gaskiya.
To a yau gari ya waye a Najeriya, zaka samu wani ya recharge naira 10,000, 5,000. Talaka ma zaka samu ne ya sa katin 1,000, 1,500, 2,000, 3,000. So sai kai lissafi, mutum miliyan 100, a ajiye sauran mutanen Najeriya ma 100 ko su patronizing kasuwa su sayi wannan kayan na naira 100 ko wani abu, nawa ake samu? Saboda haka ribar da kamfanonin nan suke samu a Afirka ko a Najeriya musamman da muke magana, ya fi abin da ko da za su fiye a rajin ya kai su mama su hidima ma masu musu tallan nan, su kyautata ma masu musu tallan nan, su bunƙasa. Za su iya zuwa yanzu misali, saboda jin daɗin da suke manyan manyan kamfanonin su, makarantu, hanyoyi, asibiti, abubuwa da dama za su iya yi wa waɗanda suke patronizing kayayyakin su, musamman 'yan ƙasa wanda suke ake. Tun da kaga gari ya waye yanzu akwai manyan-manyan kamfanoni yiwuwar haka yanzu kayayyakin su na ta sayuwa a kasuwa, ana amfani su, wanda gari in ya waye dole ne sai an amfani da waɗannan kasuwa. So saboda haka amfanuwar da kamfanoni suke yi mu a Afirka ko a Najeriya ya fi amfanuwan da wa'inda talaka masu tallata musu kayayyakin ko 'yan kasan suke amfanuwa da wannan. Saboda kamar da muka faɗa a baya, in ka dubi yanayin marketing din da irin ƙarfin arzikin kasan mu na Najeriya musamman da wasu ƙasashe da suke Afirka ma, to zaka ga cewa ai yanda ake ba da gudunmawa wa harkar kasuwa, irin kayayyakin da yake shigowa kasan yanzu, ka duba irin kayayyakin da yake musu, ka ɗibi irin kayan waya da suke shigowa kasan nan, irin wayan da zaka ga yanzu mutum zai siya waya mai tsada, can anjima za a sayar da ita ma wani, wata product ta sake shigowa. To ka duba irin wa'annan kasuwancin da yake.
Ko irin kamfanonin wayoyin nan su ma kaga sun cika Najeriya.
To ka gani, so suna kasuwancin su kuma ana siyan kayan. Ga kamfanin kasu, ga abubuwan mashina na hawa, keke napep, ga sunan kana kallo, ga abubuwa na ci na sha. Saboda haka amfanuwan da wa'annan kamfanonin da yake ya kai su rungumi ƙasashe, suna taimakawa ƙasashe abin da ya shafi ilimi, suna taimakawa gwamnatin kasa. To amma ta inda gizon yake saka shine su ƙasashen da ake irin wani abubuwan, musamman mu a Najeriya da Afirka da muke magana, shin wa'innan da ya kamata su saka ido sun tsaftace aikin, sun kula da abin, sun taimaka wa al'umman da suke patronizing kasuwancin da suke taimakawa wajen sayar da kayayyakin nan, yaya yanayin kasuwancin ya zamo? To saboda haka annan ne za mu duba inda su kamfanonin me yasa suke fi Amfanuwa da ƙasashen Afirka ko kuma Najeriya musamman muke magana a cikin nan. So kaga dole za a duba a gani ina gizo yake saka. To nan ne za a gane kan cewa shin ita wannan hukuma tana ba da gudunmawa 100% yanda ya dace, ko kuma ba ta ba da gudunmawa 100%. Idan ba ta ba da gudunmawa 100%, kamar da muka magana a baya, dole duk wani angle, duk inda za a yi aiki, sai an ɗauko mutanen da suka san suke da ƙwarewa a kai. Yau idan mutumin da yake harkar kasuwa, babban ɗan kasuwa, amma bai da ilimi, bai bare aikin gwamnati ba, sai a ɗauko su mashawaranta su shigo cikin hukuma. Ga abin da ya dace ake a kasuwannin Afirka, ga abin da ake a Turai, a Amerika, ga irin kasuwancin da ya kamata mu bunƙasa yankinmu na Afirka, mu bunƙasa yankinmu na Najeriya. So kaga wannan abin zai taimaka sosai wajen ganin kan cewa an bunƙasa wajen. Sannan kuma ƙasashen Afirka da Najeriya za su amfani kamfanonin nan da suke shigowa, wasu suke gurɓata muhalli, wasu kuma suke ɓata muku tituna, titunan ku, manyan motocin su da suke lodin kaya, titunan ku yake fashewa, abubuwa da dama wanda suke tallata musu, wanda suke musu aiki suna shekan wasu wani su chemical da bai dace ba, wanda kuma a ƙarshe in sun zo sun ƙare, ga mutum ya ƙare da ciwo ko wasu abubuwa. Saboda haka dole wa'annan abubuwan da kamfani suke amfanan ƙasa da shi, dole al'umman ƙasa su amfana da shi. Sannan kuma za a samu ci gaba kamar yadda kamfanonin Turai suke samun ci gaba, al'umman suke samun ci gaba. Za ga mu ma mun mora abun a Afirka da kuma Najeriya.
To wannan kenan. A kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Comrade Sa'id Sambo Kaftan, inda yanzu muna kan gabar nan da shin wace riba ma Afirka take amfana da kamfanonin nahiyar Turai da suka cika mana ƙasashe? Kamar yadda kuka ji yadda ya mana fita da sharhi aka yi mana bayani da ma irin illolin da muke samu musamman a daidai wannan lokaci. Kuma yanzu za mu duba shin wace irin illa rashin inganta kayayyakinmu da muke a nahiyar Afirka ya haifar mana, wanda idan ka duba wannan magana za ka ga cewa magana ce da mun taɓo ta a farkon shirin, kuma akwai dalilin da ya sa ni ce in ƙara taɓo ta. Idan muka duba yadda abubuwan ke tafiya, za mu ga cewa abubuwa ne da suka shafi rashin ilmantar da mutane ma musamman akan yin wasu abubuwa, wanda kamar yadda muka sani wasu ƙasashen suna, za ga suna irin training na, kamar misali mai yi misali da ƙasar China, za ga duk wani ci gaba da ta samu a duniya, duk rabi an ƙasanta ne a wajen. An koyar da yara, ba wai lalle wasu ma dole ba sai ka je makaranta ba. Duk abin da aka lura cewa yaro shi ya shahara a kai, za ga cewa an tallafa mai, an bashi ƙwarin gwiwa sosai ya yi abin nan da ya kamata. Wanda wasu abubuwan za ga cewa baiwa ce, ba ma makaranta ya je aka koya mai ba, sai dai ya kamata a dan ƙara wayan mai da kai. Ya kake ganin rashin wayar da kan al'umma musamman akan kasuwanci na zamani a daidai wannan lokaci ya mana illa a ƙasar nan?
To gaskiya a rashin wayar da kai, duk al'ummar da ta ginu, kaga ci gaba a cikin al'umma, kaga nasara a cikin al'umma, to akwai wayar da kai ta kowane fanni. Akwai public awareness program da ake yi, inda angle inda kake tunanin ba makaranta bane ko mutum bai sauraron rediyo, akwai inda za a bi shi inda yake sana'a, kasuwa, tashoshi haka. Sannan kuma ga rediyo da TV da jaridu suna nasu kuma aikin su ma, suna sanar da al'umma cewa ga abin da ya kamata. Sannan kaga na farko kenan an wayar da kai. Sannan inda ka ɗauko kuma mutanen ƙasashen mu na mai shugabannin mu na Afirka, musamman Najeriya, ka a ta'allaka cewa lalle sai mai ilimi shine zai. Akwai yan baiwa wanda suna da baiwa wanda za su iya yin wani abun gudunmawa da za su ba da wanda ƙasa za ta amfana da shi ta kowane fanni na kasuwa. Sannan kuma akwai makarantu da muke da su a Afirka, musamman Najeriya. Ya kamata a ce skill acquisition centers wajen koyar da sana'o'i an bunƙasa su a wajen makarantu da dama, wanda kake gani kamar ƙasashen da kake magana irin su China nan, zaka ga ƙananun yara suna wani production, zaka ga ƙananun suna production wanda yake fita ƙasashen har yana shigowa ƙasashen wasu ƙasashe. To saboda haka abin da ya kamata makarantunmu na boko, ya kamata a samu a ƙara bunƙasa skill acquisition center wajen koyar da sana'o'i a ciki, sannan a wayar da kan al'umma domin su gane kan cewa ga abin da gwamnati ke nufi. To in aka yi wannan abin, za a samu ci gaba, za ci gaba mai ɗorewa, kuma al'umma za su gane, kuma a shigo da mai ilimi da mara ilimi, fasaha, duk wanda yake da fasaha. To kaga in aka yi haka, to za a samu nasara.
To masu kallon mu, wato a daidai wannan lokaci, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kamo kenan. Da fatar kuma duk wanda ya kalli wannan shiri na san zai faɗakartu, musamman da bayanin da Comrade ya mana da suka shafi kasuwanci akan nahiyar Afirka da Turai. Kuma a madadin ni da shirye-shiryen na gabatar, Abdulbasu Chauna, da kuma wato bakon nawa Comrade Sa'id Sambo Kaftan, sai wanda ya kasance da mu musamman akan na'ura, wato Mr. Bright, nake cewa a huta lafiya, mu haɗu da ku a mako mai zuwa. Bi salam.